Duba ku ga, kamar da na faɗa ɗazu, irin yadda sahabban Annabi sallallahu suke son manzon Allah sallallahu kuma suke son su amfani kansu da ladan da za su samu wajen biyayya da kyautatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Bilal yana cikin waɗanda ba su da dukiya, amma duk da haka ya ɗauki abin da yake da shi na dabino a gida ya kai kasuwa don ya sayar ya samo mai kyau, wanda mai kyan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cancantar ya ci, baya so ya kawo masa mara kyau. Allah ya kyauta. Shi yasa idan Allah ta'ala a cikin Suratul Insani ma'ana cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Daga cikin siffar mutanen kirki, in za su ciyar da wani miskini ko wanda yake ribataccen yaƙi, suna ciyarwa daga dukiyar da suna santa, shine ma'anan ala hubbihi. Suna ba da abin da suke so, ba abin da ba sa so ba. Mu yanzu a zamaninmu mun fi ba da abin da muka gama amfani da shi, guntu ko sai a kai wa almajiri. Na'am, in ta ɗauro ma ko ya lalace sai a ɗauka a bayar. Wannan yana cikin abubuwan da ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Ka ba da abin da kai kake so, yawwa, ko kaya ne, tufa za ka bayar, ka ba da wadda kai ma kana santa. Ba ana nufin ba za ka ba da wanda ka gama amfani da shi ɗin ba, tunda in ka gama amfani da shi ɗin, maimakon a jefar a bola, gare dai a ba wani ya amfana. To amma in an kwatanta ladan da wanda kake so kake sawa ka cire ka bayar, da wanda kuma baka buƙatarsa yana ajiye, to ladan wannan ya fi na wannan. An fahimci abu? To kun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so su baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake kyauta, domin kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, baya karɓar abin da yake akwai kaskanci a cikinsa. Zakka akwai kaskanta wanda ya karɓa. Saboda me? Allah ta'ala ya faɗa, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina.